أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. A masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin gashi. Amma kafin mu ci gaba da muku fassara, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon namu, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi gashin kai a mafarki, gashi na kai, shi dukiya ne da kuma tsawon rayuwa. Saboda haka wanda ya ga ya yi mafarki ya ga gashin kansa ya yi tsawo, to wannan rayuwarsa za ta yi tsawo insha Allah. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga gashin kansa a cike, wato ainihin yana da cikakken gashi a kansa, kuma sai ya gan shi gashi nan ya ƙara wani gashin kuma bayan nashi, gashi yana da gashi cikakke kuma sai ya ƙara wani gashin wanda ba nashi ba. To wannan mai mafarki idan shi mawadaci ne, wato mai dukiya ne, to dukiyarsa za ta ƙaru kuma zai ƙara ƙarfi a harkar kasuwancinsa. To idan kuma shi mai mafarkin matalauci ne, ainihin talaka ne, to wannan mafarki a wurinsa yana da ma'anar bashi. Bashi ne suka masa yawa, kuma bayan yawan da bashi suka masa ya ƙara cin wani bashin. To shi ne sai ya ga gashin kanshi cikakke kuma sai ya ga ya ƙara da wani wanda ba nashi ba. Eh, wannan kenan. Sannan wanda a mafarki ya ga gashin kansa ya yi tsawo sosai, kuma sai ya ga yana farin ciki yana murna akan wannan tsayin da gashin kanshi ya yi a cikin mafarkin. To gaskiya wannan mafarki abin alkhairi ne da murna. Eh, abin alkhairi ne zai sami mai mafarki da kuma murna, musamman ma idan mata ga mace ne ta yi wannan mafarki haka. Yawwa. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga gashin kansa ya yi tsawo, tsayin da ya yi har ya kawo wajen gemunsa, har ya wuce ma gashin gemunsa tsawo. To kuma bayan haka sai ya ga gashi ya kitsa ainihin gashin, ya kitsa su gaba ɗaya. To hakan yana nuni da ainihin basoshin da ake bin sa, wato ana bin mai mafarkin nan basosa na dukiya da yawa kenan. Domin su gasu da yawa a mafarki dukiyoyi ne ga wanda ya mallake su ko kuma ya taro su. Sannan gusar da gashin baki da na hammata, gashin baki da na hammata to dalili ne na ainihin biyan bashi. Eh, dalili ne na biyan bashi da kuma ainihin gushewar baƙin ciki da bibiyar sunna. Shi kuma kitsa gashi zalla a mafarki yana nuni da kyautata al'amura. Hakanan kuma kitso dalili ne na alkhairi ga mata da kuma cikin maza wanda ya saba kitsawa. To in yayi mafarki ya ga yana kitson, to dalili ne na alkhairi. Hakanan ma mata, in mace ta yi mafarki ta ga tana kitsa gashinta, to dalili ne na alkhairi. Amma wasu wa'innan kuma, wanda ba mace ba ne kuma ba wai ya saba kitsa gashinsa ba ne a mafarki, to kamar misali a ce kamar mutum ainihin talaka ne ko makaho ne, to kitso a kansa yana nuni da kullewar al'amura a gare su. Amma wanda ya mafarki sai ya ga gashin maƙyanƙyamarsa ya yi yawa, ya ga gashin maƙyanƙyamarsa, wato ƙafan ainihin ƙasan ƙafarsa kenan, ya yi yawa har ma yana tiƙe su, yana kakkama su, yana tittike su. To wannan mai mafarki, mafarkinsa na nuni da zai samu dukiya, amma dukiyar zai aiwatar da ita ne saɓanin ainihin aikin mutane. Wannan mai mafarki sai ya ji tsoron Allah ga abin da zai yi da dukiyarsa. Allah shi ne mafi ɗaukaka da sani. Nan muka zo muku ƙarshe a fassarar wannan mafarki na gashi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.